Ɗan uwa, ba kowanne karayar arziki ko shiga wata matsala sababinsa yake kasancewa sihiri ba ko kambun baka. Sannan kuma ba kowace cuta ce ake sha mata magani. Ɗan uwa, baka yin sallah, baka yin addu'a, baka yawan yin zikiri, baka karanta Alƙur'ani, sannan gashi ka shagala gurin zantuttukan mutane, yin shirar mutane. Amma daga lokacin da wata karayar arziki ko wata cuta ko wata damuwa ko wani kunci ya tunkaro ka ko ya zo gare ka, sai ka ce an maka sihiri, sai ka ce an sa maka hannu, sai ka ce an maka jifa. To ɗan uwa, a wannan yanayi baka buƙatar wani malami, baka buƙatar wani magani, baka buƙatar wani mai ruƙiyya. Abin kawai da kake buƙata shine tuba zuwa ga Allah. Ba kowace cuta ce, ba kowace damuwa ba ne, ba kowane karayar arziki ne ake wa mutum sihiri ba. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Famanittaba'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun."
قلبي وجئت ألقي أساي.
حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي، حبيبي.